Kuma ni ne yanzu mai riƙe da muƙamin shugaban manoman alkama na ƙasa baki ɗaya. Kamar da kika ce takaitaccen tarihi, ni dai mutumin Kano ne, kuma na yi firamare da sakandare da jami'a har matsayin ilimi na masters duk a Kano na yi. Na kuma shiga harkar noma sama da shekara 30 baya muna harkar zuwa yau. To ai fice zan iya cewa kin san shi noma sana'a ce ta kowa da kowa. Sana'a ce ta mai likita, sana'a ce ta ɗan kasuwa, sana'a ce ta mutane. Kowa kika samu noma sana'a ce ake cewa is a general market wanda kowa zai shigo yi. Musamman mu mutanen Kano wanda da mun gaje shi. Da haka gaskiya al'amari noma tun da muka taso muka san ana yin sa kuma muke cikin sa. Amma mun yi harkokin ilimi, musamman ni a matsayina na yi harkoki na ilimi wanda a nan na yi fice, na zauna a hukumar bai ɗaya ta jihar Kano tun daga matsayin malami har matsayin
Ƙungiyar a jiha, sannan a hankali aka bani mataimakin shugaba na jiha da kuma zama shugaba na jiha. Allah iwa aka zaɓe ni a matsayin shugaba wanda zai riƙe wannan ƙungiya tun daga 2003 zuwa yau.
A matsayinka na shugaba, wane ƙuduri kake da shi wajen haɓaka noman alkama?
Ta kan kashin shan fili noman alkama mun samar da ha'ila kayayyakin aiki inganta mu kai makwata mu siyar mu samu riba. Wannan shine babban buri na, kuma alhamdulillah ana kan kadamu muna fata. To ci gaba kamar da kika shina in bakin an bai ki wani iya kin shina ba, wasu sun shina cewar a da fulawa da alkama da muka yi. Amma yanzu gaskiya kamfaninnikan fulawa ba za su ƙirgu ba. Kuma buri na samar da kamfaninnika wanda samar da ayyukan yi, mun ci da buri kuma na samar da wasu sarrafa alkama da ake daga nau'in fulawa haka a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya.
Suna kokawa akan mummunan farashin da masu siya suke bashi, me zaka ce a game da haka?
To ai ko kuma in ce wata ƙungiya ce ta kamfaninnikan fulawa wanda ake kira da fulawa a farashi, a samu ingantaccen farashi da ba za mu yadda a cutar ne ba su dama suka ajiye ƙungiya guri guda, su suke noman su da manoma kuma su suke yanke farashi su kaɗai ci gaba da cutuwa. Farashi bai mana ba, farashi mu yarda da shi ba, amma ba mu da iko mai magana saboda ƙungiyar mu ba ta cikin wannan tsari na yin farashi. A da muna ciki, yanzu ba mu ciki. Amma gaskiya farashi a ce ana karɓar buhu da mutane guri guda da manufofi ɗaya kuma don su cimma buri ƙwaya ɗaya. Kamar yadda kika faɗa, gaskiya babban burinmu shine mu shiga kowane ɓangare, imma na gwamnati ne, imma masu zaman kansu ne, imma daga ƙasashen waje ne, a ga an nemo wani tsari ko wani horarwa ne a kawo manoma domin su amfana. Nan a samu kaya a cikin sauƙi, in ma ba kyauta ba ne, ya zama a cikin saboda da manoma bi jahi Rasulullahi akwai tsarin da in ya tabbata za a ji daɗi kuma za mu samar da alkama ingantacciya a Najeriya in Allah ya yarda.
Wane irin ƙalubale kuke fuskanta a cikin wannan noma?
Kamar da kika shina ai ko da yaushe muke fama da shi maganin sa. A ce watan 9 duk abin da muke buƙata nan an fara shuka a ƙarshen watan 10 ko farkon 11 har zuwa cikin 12. To in aka haka to kayayyakin aikin ingantattu kuma waɗanda su taimaka mana. Gaskiya al'amari ana samun kaya ko kuma za mu samu ƙasa tana buƙatar taki kaza kuma kaza ne a hannun mu, to duk wani iya buƙatar mu same shi. Abu na uku ƙalubalen shine market, kasuwa. Ka je ka gama duk tsarinka ka fitar da abin da ya kamata ka fitar wurin siyarwa kuma a samu matsala. Ka samu wani Chadi an ba su su fara off taking. To mai yawa mu samu maganin su da wuri domin mai gyara.
Ya daɗe wani
Take take da ƙalubale, amma ƙalubale bai fi ƙarfin mu ba in dai mun haɗa kai. Mu haɗa kai guri guda, ina fatan a haɗa kai. Kuma zan kira ga manoma cewa a duk sanda aka yi kira aka ce an samu dama ko ta kyauta ko ta bashi ba, to ina fata manoman mu za su shirya, kuma duk wanda yake noman alkama ya shirya cewa albishirinsa bana farashi muna sai aka yi bara na kuskure za a yi ƙoƙarin gyara bana insha Allah.
Daɗe wane jan kunne kake jan kunne?
Kano ina jin ko 2016 ne ko 17 ne, ba zan tuna ba, cewar a duba NYSC ko a duba wanda suka gama secondary school ko suka gama diploma da NCE ba su da aiki da digiri, a ba mu su akalla mutum 1,000 ko 2,000. In Allah ya taimake mu a cikin 2,000 nan, wala Allah 1,000 su zauna a gurin yi. Kuma noma aiki ne mai kyau. Sannan ribar noma wallahi riba ce wacce kawai Allah ne ya san iyakarta. Ka zuba 100 ka ɗauki 1,000. Dai manoma su gane, a matasa su gane cewar zama a lunguna ya sha cambal bai shine muhimmi ba. Muhimmi a zo a samu abin da za a riƙe. Wannan mun ga gwamnatin tarayya a cikin entrepreneurship ɗinsu da suke so su yi, su shiga da tsarin aiki da su suna nan da yawa a gurare daban-daban kuma a jiha daban-daban. Muna fatan inganta zamantakewar al'umma da rashin tsaro ma shi fi damun mu. Mu rashin
Kano.
To gwamnatin Kano ƙarƙashin Injiniya Abba gaskiya muna shi.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa TV.
Wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Ga ta da kanta za ta wanke yadda da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM. Wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Samun waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya.
Ba kira ne na a kusa da gwiwa ba, amma ba raba taki ne muhimmi shi kaɗai ba. Raba taki babba ne, muna buƙatar sa domin ya taimakawa, an ba shi ne ba. Babban tsarin shi ne a ba manomi na gari, ya je hannun manoma, sannan a taimaka musu da malaman gona masu sa su a gaba domin a gyara. An samu bambanci wurin sababbin taki, an samu bambanci wurin chemical da suka yi sababbi, an samu bambanci wurin ƙasar mu ta samu matsaloli a wasu guraren, ana da matsaloli a gun bin shi kansa shuka daga farkon yin ta har zuwa girbe ta, akwai cututtuka da suke faruwa, a samu yadda za a taimaka. Gwamnatin jihar Kano gaskiya kamar da nake ji take ta shirye-shiryenta, akwai tsari mai kyau. Muna fatan yadda ta saka dokar ta ɓaci akan ilimi, to Allah ba ta ikon saka dokar ta ɓaci akan gona. Kamar yadda muke ta alfahari da Audu Bako, kullum aka tashi zance, to Allah ya kawo Abba ya zama shine Audu Bako na biyu a jihar Kano akan harkar gona. Muna fatan haka insha Allah. Ƙara kira daga gwamnatoci musamman na jihar na jihohi, su ne ƙashin baya. Duk gwamnan jihar da tsari mai kyau a jihar sa, muna sa ran zai cimma nasara. Ba zan manta 2015 aka duba irin noman da aka yi a Kebbi lokacin nan ƙarƙashin Bagudu. An yi aiki mai kyau wanda shi kansa shugaban ƙasa lokacin Buhari sai da ya je gurin kuma ya yaba. Saboda gwamnan ya yi tsarin da ya taimaka al'umma, kuma an yi ba mu kaɗai ba, har 'yan kudu sun shigo an ba su gonaki, sun kuma yi noman shinkafa, sun yi noman alkama, sun yi noman abubuwa daban-daban. To ya kamata jihohin nan namu su shirya. Ba da rashin tsaro ba, in kika ɗauki Kebbi, Sokoto, Zamfara sun isa ci da Najeriya. Niger, Kaduna an isa ci da Najeriya. Ga yanzu ga Kano, ga Bauchi, ga Jigawa, ai harka ce Allah ya mana arzikin noman nan. Mu tsaya mu yi tsari mai kyau. Ƙungiya kuma ta zama ƙungiya ce ta taimakawa gwamnati domin cimma burinta. Ƙungiya ce ta taimakawa manoma domin ta samu kyakkyawan tsari a rayuwarsu. Ba ƙungiya ce wani amfani ta son zuciya ba. To muka yi haka, ina so in tabbatar muke cikin lokaci kaɗan za mu tsaya da ƙafafunmu, za mu ci da kanmu, tattalin arzikin ƙasarmu zai bunƙasa, sannan kuma akwai sa ran cewar za.